Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
MK ne na kowa da baiti na na doso, shirin Muradin Zuciya da antin mu take yi, Zainab Mai Agogo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Aliyu Gadanga wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce lokacin da Azima ta ji labarin tafiyar sa Aliyu, halin damuwa ta shiga duba da irin halin da take ciki. Yanzu ne ma waya abin ya ɗan yi sauƙi ba kamar da ba. Suna ji suna gani su kawo da Umma da sa'antin Madina, sai Aliyu da Umar da Jabir da Haisam suka koma ƙasar Najeriya bayan sun yi rabuwar ban kwana da gidan, domin a wannan tafiya ba su da tabbacin za su dawo da rai ko akasin haka. Kuka kuwa Azima da su Zafira sun yi shi sosai. Gimbiya Fasilatu sai da mai martaba ya riƙe ta, yadda ta kankame Umar tana kuka. Shi ko mai martaba ya bi su kawai da addu'ar samun nasara. Ko babu komai yana alfahari da duka zaratan 'ya'yan nasa. Haka dai suka shiga jirgi sai Najeriya, zuciyoyinsu duka babu daɗi. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ko da sa Aliyu suka isa barak, sun tarar da an gama dukkanin training ɗin da za a yi, har an fara tura sojoji zuwa yankin da ake tashin hankali domin kwantar da tarzoma. Su ma ɗin sai da suka nemi izini sannan aka bar su suka tafi. Suna dawowa aka tuttura kowa batch ɗinsa. Kaftin Aliyu aka haɗa shi da wasu sojojin Kamaru zuwa Maiduguri, a yayin da Jabir aka haɗa shi da sojojin Chad zuwa Yobe, shi kuwa Umar da sojojin Najeriya aka haɗa shi zuwa Kaduna. Babu wanda aka haɗa shi da wanda ya sani, tafiya ce ta taimakon ƙasa da ƙasa, saboda haka babu gudu babu ja da baya. Kwana ɗaya suka yi sannan suka yi sallama da junansu, kowannensu ya bi tawagarsa suka ɗauki hanya. Dukkaninsu kowa ya tafi da niyyar taimakon ƙasarsa ne da kuma matakinsa na soja, sai alƙawarin da suka ɗauka na kare ƙasa da al'ummar da ke cikinta. Barikin gaba ɗaya yaya rakwa-rakwa, rabi da kwatanta duk ba sa nan sai waɗanda ba a rasa ba. Ko kafin ka ce me, kafafen yada labarai sun watsa wannan labari na tafiyar waɗannan sojoji tare da roƙon 'yan Najeriya da su miƙa godiyarsa ga ƙasar Nijar da Kamaru haɗi da Chadi bisa ga ƙoƙarin kawo musu zaman lafiya da tsaro a ƙasar mu ta Najeriya. Haka aka dinga nuna hotunan su tare da tawagar kowanne a ciki da kuma roƙon addu'a a gare su na Allah ya ba su nasara, su je lafiya kuma su dawo lafiya. Ni'ima da ta ga gwarzon nata har da kuka, tana masa addu'ar Allah ya dawo da shi lafiya. Nan ta yi alƙawarin duk sallarta sai ta sanya shi a ciki. Dukkaninsu sojojin babu wanda ya tafi da wata waya a hannunsa, sai dai wayar tsaro wanda za su dinga magana da juna idan wani abin ya faru, ko kuma su kira bariki idan suna buƙatar wani taimako. Inna Ramatu da Malam Lawal sun tattara sun koma gidan Gwaggo da zama, duniya sabuwa mai tattare da farin ciki. Inna Ramatu idan ta tuna abin da ta yi ta aikata wa Gwaggo da Aliyu sai ta ji kunya, gashi yau tana raɓar arzikinsu. Aziza kuwa ba ta kowa take ba sai ta kanta, domin jikinta gaba ɗaya ya rikice, shi yasa iyayen nata suka kwashe ta suka kai ta babban asibiti, inda nan ne aka bata gado tare da wasu 'yan gwaje-gwaje. Sai gashi gwajin farko an gano tana ɗauke ne da hawan jini, kuma jininta yayi mugun hawa, sakamakon ta saka kanta a damuwa. To, ta yaya ma za a ce Aziza ba za ta damu ba? Ta biye wa sharrin sheɗan da duniya gaba ɗaya. Sai daga baya take nadama da dana sani, da a ce ta yi yaƙi da zuciyarta bata biye wa ruɗin duniya ba, da yanzu ba ta cikin wannan halin. Ko da Allah bai yaye mata soyayyar yaye kaftin ba, to zai yaye mata kaso mafi yawa a cikinta. Kila ma har ta samu miji gangariya ta yi aure bayan ta zauna lafiya da 'yar uwarta mai son ta adda Azima. Gashi yanzu komai ya lalace, duk burinta babu wanda ya tabbata. Tun a duniya ta fara ganin ishararta. Ina garan da muka tashi gaban Ubangijinmu? A yanzu haka Aziza ta fi ƙaunar mutuwa fiye da komai, domin ta san ko ta rayu babu amfani ga rayuwarta, domin hatta mahaifinta ya tsane ta, kuma da wani ido za ta ci gaba da kallon mutane bayan duniya ta gama sanin dukkan abin da ta aikata. Amma duk da wannan halin da ta shiga bata ba wa kowa laifi ba sai mahaifiyarta Inna Ramatu. Don tun tasowarta Inna bata taɓa kwabarta akan komai ba, kullum goyon bayanta take yi. Ko da abin nan kuwa ba mai kyau ba ne, Inna za ta mara mata baya, ba ta taɓa koda zaginta ba domin gyaran tarbiyyarta. Duk halin da ta shiga a yau Inna ce sila, domin baba yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ba su tarbiyya.
Amma sakamakon Inna Ramatu ba ta ganin baba da mutunci kwata-kwata. Duba da Azima ba ta da uwa, amma kalli irin rayuwa da ɗabi'unta da kuma haƙurinta da sanyin halinta. Amma ita da take da uwa, amma bata mori uwa ba wallahi. Ba ta da kyawawan halaye kwata-kwata sai mugunta. Lallai rashin tarbiyya ma wani babban ginshiƙi ne ga rayuwar yau da kullum. Ranar da ta kwana 2 a asibiti jikin yayi zafi sosai. Malam Lawal da ya zo yana haramar tafiya, Aziza ta kira shi da muryar ciwo tana miƙa masa hannu. Matsowa kawai yayi kusa da ita yana faɗin, "Me kike buƙata?" Ya faɗa yana riƙe mata hannu. Rintsa ido ta yi, hawaye suka zubo mata. Sannan ta ce, "Ba na buƙatar komai baba sai yafiyarka. Hakika na kasance yarinya mara jin magana wacce ba ta jin umarninka ko kaɗan. Ka furta ka yafe min domin ba na jin za ka dawo ka same ni." Ta faɗa tana kuka sosai. Daga inna har Malam Lawal jikinsu ya yi sanyi. Riƙe hannunta ya yi sosai yana faɗin, "Ki shiru Aziza, ki bar faɗin haka. Mutuwa da rayuwa duk ta Allah ce. Maganar yafiya kuwa na daɗe da yafe miki Aziza, Allah ya baki lafiya." Ya saka hannu yana share mata hawayen da ke zubowa a fuskarta. Murmushi take masa har yayi masa sallama ya fita. Inna da ke gefe ta rafka tagumi tana tunanin makomar rayuwarta. Nan ta ji Aziza ta kira ta da ɗan ƙarfi, ta tashi ta isa gare ta tana faɗin, "Gani Aziza, me kike so ne?" Hannun Inna ta riƙo tana faɗin, "Babu komai Inna, kawai wata wasiya zan bar miki ko da bayan raina don Allah Inna, ko da kin ƙara haihuwa, kada ki yi wa jaririn ko kuma jaririyar irin tarbiyyar da kika bani, ki kasance uwa ta gari ga 'ya'yanki don samun rabauta a ranar gobe kiyama. Tunda Aziza ta fara magana Inna Rama take kuka tana faɗin, "Tabbas na zama banzar uwa, na kasance shashasha da na kasance lamba ɗaya wajen shigarki wannan halin. Dan Allah Aziza ki yafe min dan Allah, wallahi na tuba. Kuma na yi miki alkawarin zama uwa ta gari tare da zama mace ta gari ga abbanki." Dukkaninsu kuka suke yi sosai babu mai lallashin wani. Tana ƙoƙarin tashi ta je ta kira likita, Aziza ta riƙe hannunta gam tana faɗin, "A'a Inna, kar ki tafi, ki tsaya ki yi min kallon ƙarshe, don idan kika tafi ba za ki dawo ki ganni da rai ba." Inna Ramatu jikinta duk yayi sanyi, ta faɗa jikin Aziza tana kuka, wanda take ta faman tari tana numfashi. Ganin idonta na kafewa yasa Inna Ramatu ta yi saurin maimaita mata kalmar shahada. Cikin ikon Allah kuwa Aziza ta karɓa, bata ma ƙarasa ba idonta ya kafe sama, jikinta ya saki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kowanne mai rai sai ya ɗanɗani ɗacin mutuwa. Yau dai ga Aziza ta amsa kiran mahaliccinmu, ta tafi da duka burikanta da mafarkanta. Allah sarki, shi yasa aka ce ka shuka alkhairi, ko dan wata rana baka san yaushe zaka mutu ba. Inna Ramatu kuwa ta yi tawakkali, tare da Aziza ta kwana har sai da asuba sannan ta kira malam ta sanar da shi. Cikin tashin hankali yake kiran sunan Allah. Gaba ɗaya jikinsa yayi sanyi, ya ƙara tsorata da rayuwa. Faɗi yake a ransa, "Na yafe miki Aziza, na yafe miki. Allah ya karɓi baƙuncinki." Sai da gari ya waye sannan Malam Lawal ya zo aka yi cike-cike aka ba su gawar Aziza suka tafi da ita gida. Lokacin mutuwar ta Aziza ta gama zagaye gari, kowa sai fatan dacewa yake mata. Ba ɗauki wani lokaci ba Inna Ramatu da kanta ta yi mata wanka ta shirya ta, aka ɗauke ta aka yi mata sallah, aka tafi da ita zuwa gidanta na gaskiya. Allah sarki, rayuwa kenan. Komai yayi farko yana da ƙarshe. Gashi yau Aziza an tafi an bar duniya, an kai ta an turɓune ta, daga ita sai halinta, sai fatan mu ma Allah ya sa mu cika da imani. Malam Lawal ne da kansa ya kira Kawu Bala ya sanar da shi rasuwar Aziza. Salati ya dinga yi domin abin ya taɓa shi. Haka da ya sanar da Umma, ita ma ta shiga salallami tana faɗin, "Ka ji abin Allah ko? Yanzu duk abin da ta gama yi ashe ma ba rayayya ba ce. Kai, wanda bai bi Allah da manzansa ba a wannan rayuwar wallahi ya ji takaici. Allah ya ji kanta da rahama." Kawu ya karɓa da amin amin. Umma ita ce ta kira su Madina ta sanar da su rasuwar Aziza. Su kansu mutuwar ta dake su. Nan suka ce idan su Umma za su je don Allah su sanar da su, su ma su bi su su yi wa Malam Lawal gaisuwa. Kawu da kansa ya kira mai martaba a waya ya sanar da shi abin da ke faruwa. Lokacin suna tare da Gwaggo, ya mika mata wayar, Kawu Bala ya sanar da ita rasuwar Aziza. Miƙewa Gwaggo ta yi tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya, wace Azizan?" Kawu ya ce, "Aziza dai kanwar Azima diyar Malam Lawal." Dafe kai Gwaggo ta yi tana faɗin, "Allahu akbar kabiran. Ashe ashe ganin ƙarshe muka yi mata ne da Azima? Kai Allah ka ba mu mutuwar shahada. Allah ya karɓi baƙuncinki Aziza." Kawu da mai martaba da ke zaune suna karɓawa da amin. Ɗauke ƙwallar da ta zubo wa Gwaggo mai martaba ya yi bayan kawu ya yanke kiran. Kanta ta ɗaura akan kafaɗarsa tana shashshekar kuka.
Babu shakka mutuwar Aziza ta dake ta, mutuwar matashiyar budurwa. Ko ba komai yadda ta ɗauki Azima ya haka ta ɗauki Aziza. Allah ya ji kanta da gafara. Hannu mai martaba ya sa ya runguma Gwaggo yana buga bayanta alamun rarrashi. Fadi yake, ki bari mata kuka haka. Mutuwa fa dole ce gimbiyata. Addu'ar mu kaɗai take buƙata a yanzu. Don Allah ki share hawayenki. Goggo ta ɗago da fuskarta ta riko hannuwan mai martaba ta ce, Yallaɓai, ba kowa nake tunani ba sai Azima. Kaga fa halin da take ciki, yanzu ya za ta ji idan ta ji mutuwar ƙanwarta wacce ita kaɗai gare ta? Ajiyar zuciya mai martaba yayi sannan ya ce, haka ne, kar ki damu da wannan, ki kira min ita, ni da kaina zan sanar da ita. Ya faɗa yana kallon ƙwayar idon Gwaggo, wacce ta faɗa kan ƙirjinsa tana share ƙwalla. Shi ko yayi saurin tarbarta yana bubbuga bayanta alamun lallashi domin ya ƙi jinin ya ga Goggo a cikin damuwa. Gimbiya Fasilatu da ta shigo turakar mai martaba, tunda za ta shigo fadawan bakin sashen suka sanar da ita gimbiyar mata na ciki, saboda haushi ko saurarar su bata yi ba, kawai ta shigo kai tsaye. Aiko nan ta yi mummunan gani har ta gama tsayuwarta ba su ma san da ita ba. Kishi ne ya rufe mata ido, hakan ya sa ta fice da hanzari tana sharar kwalla. A hanya ta ci karo da gimbiya Razina, ita da bayanta za ta je ɓangaren Umma mai babban ɗaki. Tana ganin ta ta yi saurin daidaita fuskarta, wanda ta riga ma ta makaro da tuntuni don ta riga da ta ganta. Sai da suka zo gota juna sannan gimbiya Razina ta ce mata, wallahi Fasilatu kina wahalar da kanki. Kin fi kowa sanin yanzu baki da wani fada a gun mai martaba. Dama fa rashin uwa ne akan yi uwar ɗaki. Idan ma za ki kama kanki gara ki kama. Idan kuma za ki ci gaba ne to bismillah. Iska ce za ta ci gaba da wahalar da mai kayan kara. Ta faɗa a hankali yadda babu mai jinta sai ita da gimbiya Fasilatin kawai. Tana gama faɗin haka ta wuce ta barta a nan tana cizon yatsa. Gwaggo da kanta ta je har ɓangaren Azima ta taho da ita har turakar mai martaba. Idan kuka ga Azima a lokacin sai kun mata kuka saboda yadda ta rame ga cikin nata ya fara fitowa. A zahirin gaskiya tana fama ne da kewar mijinta, gashi ko a waya ba a samun su. Haka ma su masu Zafira suke cikin damuwa dan Safaratu kaɗai ke waya da Haisam. Su ko su biyan shiru kawai kake ji. Mai martaba cikin lallashi da nasiha ya sanar da Azima rasuwar Aziza. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Haka Azima ta miƙe jikinta na rawa tana faɗin, Azizar ce ta rasu? Faɗi take kamar ta fita daga hayyacinta. Gwaggwace ta yi saurin miƙewa ta riƙo ta ta rungume ta tana lallashinta. Kuka sosai Azima ke yi, tana tuna fuskar Aziza da ta gani na ƙarshe. Ta yi kuka kamar ranta zai fita. Ko me Aziza ta yi mata wallahi ba ta jin za ta daina santa saboda jininta ce, ba ta da wata ‘yar uwar da ta fita. Haka ta wuni tana kuka ana faman rarrashinta. Maraici ya lullaɓe ta. Babu uwa, babu uba a kusa, ga rashin miji, ga kuma rashin ‘yar uwa, duk a lokaci ɗaya. Haka dai ta yi ta rarrashin zuciyarta, sannan ta kira babanta a waya ta yi masa gaisuwa, ta ce ya bawa Inna Ramatu wayar ta yi mata gaisuwa. Inna Ramatu na jin sallamar Azima ta fashe da kuka. Ai sai ita ma Azimar ta ci gaba da nata kukan, saboda yadda suke koke-koke ya sa Malam Lawal ya karɓe wayar ya kashe saboda ya lura duk cikinsu babu wacce za ta iya magana a lokacin. To, lokaci tafiya yake yi a yayin da abubuwa da dama suka faru, ciki kuwa har da samun nasarar dawowar tawagar su Umar. Tsakaninsu da tawagar su Jabir kwana 10 ne kawai, kuma alhamdulillah an samu nasarori da dama, an samu kashe-kashen rayuka, wasu sun raunata. Amma dai tunda an samu abin da ake nema, ai alhamdulillah. Iyaye da 'yan uwa da abokan arzika sun yi murna sosai da dawowar 'ya'yan nasu lafiya. Jabir da Umar sun yi farin cikin sake haɗuwa da juna. A yanzu kam fatansu shine su ga dawowar tawagar su Aliyu, wadda ta kasance kusan ita ce ta ƙarshe bata dawo ba. Daga can masarauta kuwa murna sosai aka yi ta yi da shagulgula na dawowar Yarima Umar. Amma duka fa zuciyoyi suna cikin fargaba na rashin samun wani bayani game da su Aliyu. Amma an dage da addu'ar Allah ya dawo da su lafiya. Abin da ke faruwa shine tun watan su ɗaya da tafiya aka daina jin labarin su kwata-kwata a waya, balle a ji labarin halin da suke ciki. An kuma sake tura wasu sojojin, su ma har yanzu shiru kake ji. To fa, abin ya fara zama abin magana, saboda dai abin ya ci a ce idan lafiya ne to ya isa a ce su ma sun dawo. Lokacin da Azima ta ji labarin dawowar su Umar amma babu mijinta, sai fa hankali ya tashi. Rai ya dugunzuma, ba ta da aiki sai kuka, ga cikinta a lokacin ya shiga watansa na 7. Ta ƙara girma da cika, gashi cikin nata ya girma sosai. Su kansu su mai martaba ƙarfin hali kawai suke yi, amma fa sun fara sarewa.
Su Umar suna Najeriya har yanzu domin ana ƙoƙarin shirya wata tawagar ne zuwa can Maidugurin a je a dubo ko lafiya, domin shirin nasu yayi yawa. Kwatsam sai ga wasu daga cikin tawagar su Aliyu sun dawo, amma babu Aliyu a ciki da wasu daga cikin tawagar sojojin su tara. Sojojin Najeriya huɗu, hudun kuma na Kamaru ne. Kuma kowannensu shugabanninsu suna alfahari da su sakamakon dukkaninsu zarata ne kuma jarumai. Ko da suka dawo aka tambaye su ina sauran 'yan tawagar su, na suka ba da labarin cewa wata ɗaya da ya wuce 'yan Boko Haram sun farmake su a sansaninsu inda suka yi ba ta kashi da su. To tun a lokacin an samu rabuwar kan sojoji, akwai waɗanda aka kashe a cikin dajin kuma su ba su ga gawarsu ba. Bayan komai ya lafa ne suka nemi waɗannan sojojin suka rasa, ciki kuma har da shugaban tawagar nasu wato Kaftin Aliyu Tambari Buzu. Kuma tun a lokacin suka rasa wayoyinsu na magana zuwa headquarter kai tsaye. Lokacin da wasu tawagar suka sake zuwa sai suka sake sabon shiri, shine dalilin yin nasarar cafke 'yan Boko Haram ɗin har su 17. Kuma sun gama duba ko'ina amma babu gawar wasunsu. To suna kyautata zaton kila cewa sun kama su ne sun tafi da su can wani waje daban kuma inda babu wanda ya sani sai su. Wannan labarin ba ƙaramin tada hankalin gwamnatin Najeriya ya yi ba. Su Umar da suka ji labarin kuka suka yi sosai shi da Jabir. Ba su da ƙarfin gwiwar zuwa da wannan labarin gida saboda zuciyoyi sun raunata ainin. Su kansu ƙarfin addu'a ne ke tafe da su. Nan da nan Chief of Staff ya ba da sanarwar shirya jiragen yaƙi masu ɗauke da na'urori zuwa dajin domin ceto waɗannan sojojin don ƙasa ba za ta bar su su salwanta ba duk da suna kyauta zaton samun su a raye. Washe gari sojojin suka yi wa dajin tsinke, wannan karan har da manyansu, kuma tare da su akwai Umar da kuma Jabir da sauran wasu jajirtattun sojoji waɗanda a jirgi suke suna ta amfani da na'urorin ɗaukar hoto ta ƙasa. Ma'aikatan da ke cikin helikwafta ɗin suna ganin duk wasu ƙananan abubuwa da ke cikin dajin. Cikin ikon Allah suka tarar da wani sansani na 'yan Boko Haram ɗin a can cikin ƙuryar daji. Umarnin yin ƙasa aka ba wa jiragen bayan kowane soja ya saka rigar iska sun fara silalowa ƙasa. Mamaya suka kai musu, aikan babu shiri suka fara jin tashin harbi. Ko kafin su fito da makamansu sun yi musu kwanya harbi ta ko'ina domin sojojin suna da yawa suma. Nan fa aka yi ta ba ta kashi har na tsawon mintuna 30, sannan sojojin suka samu nasarar kashe wasu, amma duk da haka akwai waɗanda suka ƙara nausawa cikin dajin. Su ma a cikin sojojin an samu waɗanda aka raunata, amma ba a samu rasuwar rai ba. Nan da nan suka kafa sansani bayan an fitar da masu raunuka, likitocin cikinsu suka ba su taimakon gaggawa. A cikin katon sansaninsu da sojoji suka tarwatsa aka gano sauran sojoji guda takwas daga cikin waɗanda suka ɓace suna ɗaure dukkaninsu kaca-kaca, duk sun rame sun lalace, dukkaninsu babu riga a jikinsu. Ko'ina taban bulala ne da sara, alamar dai suna cikin wata rayuwa. Cikin azama aka kwance su, aka ɗauke su zuwa sansanin sojojin domin a ba su taimakon gaggawa. Mejo Sadiq Amfani ne ke faɗin, "Ina Kaftin Aliyu Nasir?" Haka yake ta faɗa hankalinsa a tashe. Sai a lokacin sauran sojojin suka fahimci babu Aliyu a ciki, na fa hankula suka ƙara tashi. Nan da nan aka ce su Jabir su sake bazama cikin dajin domin sake dubawa ƙila a dace a ganshi. Aiko hakan ce ta faru, ba su yi nisa ba suka iske wani sansani amma babu kowa a ciki. Ko da suka farma wajen sai suka tarar da wani mutum an ɗaure shi tun daga saman hannayensa har zuwa ƙasan ƙafafunsa. Shi bai kai tsakiya ba kuma bai sauko ƙasa ba, kansa yana sunkuye, jini ne kawai ke zuba ta hanci ta baki bayan ƙafarsa ta dama da aka ɗaure ta da wani ƙyalle, amma haka jini ke zuba a wajen, gashi ta kumbura. Tsayawa suka yi cak suna bin mutumin da kallo. Abin da yasa suka gane wannan nasu ne wandon sojan Najeriya da ke jikinsa, wanda har ya canja kala saboda jini. Jabir da yake tsaye ya yi kukan kura yana faɗin "Dude", ya faɗa da duka muryarsa a buɗe, wanda har sai da dajin ya amsa. Hatta sauran sojojin da ke baya da suka ji ihun sai suka biyo shi a guje ɗauke da makamai. Umar na jin haka ya ƙarasa gare shi suka riƙo shi baya numfashi, alamar ma a sume yake. Wasu daga cikin sojojin suka fara zagaye wajen suna dube-dube, wasu kuma suka isa wajen suna ƙoƙarin kwance Aliyu. A wajen kwance shi ne suka fahimci yana da karaya biyu a ƙafarsa ta dama bayan ƙafarsa ta hagu da ke ɗauke da harbin bindiga, amma an cire harsashin sai kuma wasu ƙananan gocewar ƙashi. Ko kare rasu Umar ke ta yi.
Na tausayin halin da Aliyu ke ciki. Haka suka ɗauko shi, ko'ina na jikinsa ya saki kamar gawa. Suna fito da shi, manyan sojoji suka ƙarasa gare su da hanzari. Jabir ne yake sanar da su irin raunukan da ke jikinsa. Nan da nan Mejo Sadiq Amfani ya sa su Jabir da sauran sojojinsu da kuma waɗanda suka jikkata suka shiga jirgi tare da likitocin cikinsu suka koma can babban asibiti da ke Abuja domin a ba su taimakon gaggawa. So idan sun gama tattara komai za su zo daga baya. Cikin ƙanƙanin lokaci aka saka su a jirgi suka sulala sararin samaniya. Tun a cikin jirgin likitocin ke bawa Aliyu taimakon gaggawa, amma har zuwa lokacin bai farfado ba. Sun dai samu damar warware kafar da take da harbi, suka yi mata dressing. Shi ko Chief of Army of Staff tun kafin su isa labarin ya same shi, nan da nan suka sanar da kafafen yada labarai na gano waɗannan sojojin da suka bata a yayin kwantar da tarzoma a garin Maiduguri. Suna isa Abuja, kai tsaye asibiti aka wuce da su. Wanda ya fi jin jiki a cikin su shine Aliyu, domin shine baya cikin hayyacinsa. Suko sauran tun a cikin jirgi suka dawo hayyacinsu. Emergency aka shiga da shi domin a bashi taimakon gaggawa da kuma ɗaure masa karayar da ke tare da shi. Ga kuma harbin bindiga wanda ya daɗe a jikinsa, don ma dai Allah ya sa tun a lokacin da abin ya faru an cire harsashin. Lokacin da labarin kubuto da sojojin da suka ɓata ya zaga duniya, gaba ɗaya mutane sai murna suke, ciki kuwa har da Ni'ima, wanda tun san da ta ji har da kaftin ɗinta a wanda ake nema ta shiga tashin hankali, sai kuka take da addu'ar Allah ya dawo da shi lafiya. Jin dawowarsu har sai da ta yi sujjadar godiya ga Allah. Duk da ba a faɗi halin da suke ciki ba, an dai ce sun samu raunuka amma ba na tada hankali ba. Kuma suna babban asibiti da ke Abuja suna karɓar taimakon gaggawa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin Zuciya, shirin White Blood.